Wani gwajin jefa kayan abincin taimako a saman Sudan ta Kudu. Kuma ga alama wannan ne abin da za a rinka gani akai-akai. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar ƙasar tana fuskantar matsalar abinci mafi ƙamari a jinjirin tarihinta. Tana fuskantar ababuwan da suka hada da rikici da tsadar abinci da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki.
Hasashen tsakiyar rani wanda za a shiga a cikin watanni 4 masu zuwa shine cewa za a samu mutane miliyan 4.6 a ko'ina a cikin Sudan ta Kudu waɗanda za su buƙaci taimakon abinci matuƙa.
Yaƙin basasa da kuma takaddamar kan iyaka sun sa mutane miliyan 1.400 sun bar gidajensu. Rikici ya hana mutane noma, ya kuma kawo cikas ga kasuwanni da kuma ƙarfin hukumomin agaji.
Yana da wuya ainun a samu abinci, kuma komai a nan yana da tsada matuƙa.
A halin yanzu dai Hukumar Abinci ta Duniya na da giɓin kuɗi na dala miliyan 230 na iya bayar da tallafin abinci. Ko da yake ba a hasashe na samun yunwa a ko'ina cikin Sudan ta Kudu a cikin watanni 3 masu zuwa, to amma zai kasance babban haɗari a wasu yankunan a wannan shekara, muddin dai ba a iya kai taimakon jin ƙai ba.